Bari in gaya maka malam, duk yarinyar da kake neman ta da aure, kaga tun kafin ka aure ta baka iya kafa mata doka ta bi, ka ce ta bari ta bari, ta yi ta yi. Wallahi malam, akwai haɗari ka je ka aure ta. Ban hana ka ba, ban ce ka daina zuwa zance ko hira ba, shawara na baka. Wance abu kaza da kike yi ba daidai ba ne, kuskure ne, ya saba wa shari'a, don Allah ki bari. Na gode, Allah ma albarka, kuma an daina yi, bara a ƙara yi ba. Wannan mata kirki kenan. A'a, a'a, ra'ayina ne, fahimta ta ce, kaza kaza kaza, bata daina ba. Ki rinka saka hijabi, ni ba wani wanda zai takura mu da saka hijabi. Ki daina zuwa kina kula wasu, ai baka aure ni ba, dan me yasa zaka hana ni kula wani? Ba ni wayar ki na gani, ba zan bayar ba, akwai sirri na a ciki. Ina da abokanai na da muke mu'amala da su. Abokanai? Wai ka ji bayan kai akwai wani aboki, wani abu wai da ake cewa wai jagwal. To ka shiga jagwal, ka shiga kwatami. Irin waɗannan ne idan ka aure su, to za ka je har bayan ka aure ta za ka yi ta wahala da ita, baka isa ka hana ta cacin da maza ba. Wallahi ina gaya muku, ba zan iya ƙirga adadin maza da suke kawo mana complaining cewa su fa suna da matsala da matansu. Na kama matata tana hira da wani, na kama matata da tsohon saurayinta, na kama matata an zo an ɗauke ta, na yi tafiya, mai gadin gidana ya gaya mini tana fita, wani ya gaya mini ya ganta a wurin wane, na kama matata muna tare da ita amma cacin take da wani, na kama matata suna cikin waya suna soyayya, kaza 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 sauransu. Duk ya ce ya kama matarsa tana wannan. Ka san me ya faru? Bai tsaya yayi bincike na ƙwarai ba, ko kuma da gaskiyar ta bayyana masa a lokacin da yake neman auren, soyayya ta rufe masa ido ya je auro ta a haka. Akwai matar da wallahi azimu kana aurenta ne amma ba kai kaɗai take so ba. Bari in gaya muku wani abu, ku yi haƙuri, muna so mu gyara gidanmu ne. Ko kun san yanzu mata suna da wani abu da ake ce da shi boyfriend? Kun san me boyfriend? Na biyu, kun san bestie? To wannan guda biyu ne kawai zan baka a matsayin misali. Yau mata a gidajen aure suna da boyfriend, tana da mijinta na aure na fi sabilillahi da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka daura. Tana da boyfriend ɗinta, wani yaro ne aboki. Wannan boyfriend ɗin za ta iya kashe masa ko nawa ne a cikin kuɗin cefanenka. Wannan boyfriend ɗin idan bayi da kuɗin kashewa, ita za ta bashi. Wannan boyfriend ɗin za ta iya bashi mutuncinta. Bestie, in an ce bestie daga best ne, the best, ma'ana wanda shine the best ɗinta. Ba fa mijinta ne na aure the best ɗinta ba, a'a, she has her bestie outside. Tana da bestie ɗinta a wajen gidan auren. Kuma wallahi mazan wasu sun sani, shi ya san matarsa tana da wanda take son sa a waje fiye da yadda take son mijin da yake auren, ya sani. Amma da yake jarababbe ne, ya makale. Bestie, idan ta kasa bacci sai ta kira bestie ya rarrashe ta, sai ta yi bacci har ta makara. Muryar bestie kawai ta ji. Bestie in ta kasa cin abinci, ko mijinta bai isa ya rarrashe ta ta ci abinci ba, amma bestie zai kira ta, zai ce, "Mine, kin ci abinci?" Ka ji wai mine, daga my own ne fa, wai mine ma, wai tasa. Kar ka manta fa akwai wani miji yana nan a gefe, wai shi mijin aure ne, don haka sai ya rarrashe ta ta yi shiru. Ina muku wannan bayanin don ku gane illar auren mata 'yan duniya marasa addini. Ka zo ka kidime, baka binciken addini idan ka zo za ka yi aure. Kai sha'awa ce ta dame ka, da sifa ce ta dame ka, amma baka kula da akhlaq, baka kula da ɗabi'un mata, baka kula da uwar 'ya'yanka ne nan da shekara 20, 30. Ka aure ta kana biyan kuɗin haya 100,000 kaza, kana mata cefane, amma kuma tana saban Allah a gidanka, kuma ba yanda za ka yi da ita. Saboda ka sa son zuciya, ka saka ra'ayi.
Irin wannan abun malam shine fa yake faruwa a cikin gidajen wasu a cikinmu. Mutum ƙarara a fili ƙiru da muzu ya ga matarsa tana alaƙa da wani, amma bai sai hana ta ba. Ta maka bala'i, ta tayar maka da hankali, ta ce ka mata sharri, kuma wallahi gashi ka gani. Ka kai ƙara wajen iyayenta, ubanta ya ce da kai, kai daman haka kake baka da haƙuri, ashe ba za ka iya aure ba. Yau daman an ce maka a wannan zamani haka za ka samu yaran a haka suke, kai za ka je ka san yadda za ka yi, ka yi haƙuri. Wani ba take alaƙa da shi, uban ba zai iya buɗe baki ya yi mata faɗa ba saboda ya shagwaba ta.